Wa barakatuh. Yau Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 31 ga watan March, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 299. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 98. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afa'aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa al-qawmul khasirun. Ajiya idan ba a manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yace da shi ka tambayi mutanen ƙauyen garin Makka, shin za su iya amincewa, za su iya jurewa azabar Allah ta zo musu cikin ɗakuna tsakar dare suna bacci? Ka tambaye su, ka ce za su iya jurewa kamar yadda azaba ta zo wa mutanen Annabi Lutu alayhi salam, mutanen Sadomawa? To ka tambaye su, su ma za su iya jurewa azabar Allah ta shigo cikin garinsu, cikin anguwanni, cikin layuka, cikin gidaje, har cikin ɗakuna, kuma tsakar dare ana bacci? Idan za su iya jurewa, to su ci gaba da ƙaryata ka. Idan ko ba za su iya jurewa ba, to su sallama maka kawai, su bi ka su zauna lafiya. Dama shi Ibrahim ya ce sabilu salamin fittiba'i sirabi huwa babu lil maula wa laysa siwahu.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yace ko kuwa dai mutanen ƙauyen garin Makka za su iya haƙuri su je su jure wa azabar mu ta zo musu tsakiyar rana, cikin garjin rana ta shigo musu gidajensu, wahum yal'abuna, alhali suna cikin wasanni. Domin ibadarsu a wannan lokaci wasa ne, a kewaye Ka'aba tsirara, maza su kewaya da rana tsirara, da daddare mata su kewaya ta tsirara. Ya ce to ka tambaye su za su iya jurewa azabar ta zo musu lokacin garjin rana, wahum yal'abuna? In sun ce ba za su iya ba, to ka ce su bi ka kawai. In ko sun ce ba za su bi ka ba, to sun amincewa makarin Allah ne. A fa aminu makarin Allah? Shin ko kuwa ne ka tambaye su sun amincewa makarin Allah ne, wato tanadi irin na Ubangiji? Istidrajahu shine shigo shigo ba zurfi, shi ake cewa istidraji, shigo shigo ba zurfi. To sun amincewa istidraji ne na Ubangiji iyahum a kansu bin ni'imati, saboda ni'imar da ya musu, wa akhzihim baktatan, da kuma kama su arabe. Za su yi amincewa Allah ya kama su bagatatan ba zato ba tsammani. Ai fala ya man makaran lahi illa alqawmul khasirun. Ba kowa ke amincewa makarin Allah ba sai mutanen da suka zamanto tababbu, wulaƙantattu, asararru suke amincewa makarin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani yake gaya mana, yake ce mana: abshiru anna man kana fi mahabbatina ila an mata alaiha yub'asu min al-aminina ala ayyi halatin kana, ala ayyi halatin kana, ma lam yalbas kullatal amani min makrillah. Ina muku bishara, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ku sani cewa duk wanda ya kasance a cikin soyayyenmu, menene alamar soyayyenmu? Kula da sallah. Menene alamar soyayyenmu? Girmama iyaye. Menene alamar soyayyenmu? Ƙaunar annabi da koyi da shi. Menene alamar soyayyenmu? Yawan karatun Alƙur'ani. Menene alamar soyayyenmu? Yawan istighfari da salati da la ilaha illallah. To duk wanda ya kasance a cikin sanmu ila an mata alaiha, har ya mutu akan haka bai bari ba, yu'asu min al-aminina. Ranar lahira za a tashe shi tare da amintattu, min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Yace saboda haka za a tashe shi cikin amintattu ala ayyi halatin kana, a bisa kowane irin hali ya kasance, ko talaka ne, ko kaskantacce ne, ko ubansa ba ma guje ne, uwarsa ba ma gujiya, ko menene shi, matuƙar ya riƙe ibada, kula da sallah, girmama iyaye, barin lalata, karatun alkur'ani, san annabi da koyi da shi, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, yu'asu min al-aminin ala ayi halatin kana. Sai a ƙarshe sai ya ce amma ma lam yalbas kullatal amani min makrillah, da sharadi idan bai ɗinka rigar amincewa makarin Allah ba ya rataya ta wuya, kamar yadda da yawa mutanen zamani suke yi. Shehu Tijjani ya ƙarar da rayuwarsa wurin ibada radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya ƙarar da rayuwarsa wurin bin Allah. Yana cewa raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atakhallafu dalili kitabullahi wal baitu qiblati nasumu walil baitil harami nudawu nusalli sujudan raki'ina wa innana ala za darajna dahra la nata'assafu wa lasna nubali bis salimi fala nara siwa khaliqil akwani yudi wa yudhibu. Yamutu bi gaizin wa nazkuru maulana al-jalil ta'arrudan li'alaihi shukran wa la natakashafu. Yamutu bi gaizin man yugizu fa innahu liwad-dini alu sarmadan wa yurafrifu rafrifu, ya dinga kadawa tutar la ilaha illallah ce ta kadawa, dan bakin ciki ya mutu. To amma sai mutum ya ce wai su yake bi, gashi kuma su sun daɗe da rasuwa, sai dai kawai Allah ya wanzar da sunansu, sai mutum ya zo ya tafka tsiya sai a zage su, alhali ba hakkinsu a ciki. Mutane ne sahihai bayan Allah managarta. To amma yanzu sai yaro zai fake da su kawai sai dinga lalata, ya ce wai shi mabiyinsu ya yi, shi zai shiga aljanna in ya mutu. A fala ya man makaran lahi illa alqaumul khasirun. Ba kowa ke amincewa makarin Allah ba sai wanda ya zama daga cikin jama'ar da suke tababbu asararru. La ya man makaran lahi, ba wanda zai amincewa makarin Allah illa alqaumul khasiruna, sai idan ya kasance cikin mutanen da suke asararru tababbu marasa arzikin duniya da lahira. Al'amnu amnani, shi ya ce bari in gaya muku aminci da kuke ji kala biyu. Aminci kala biyu ne, dan karka je ka ga wani babba a ce wai shi ma ya amince makarin Allah, ba amincewa ya ba. Bari in rarrabe maka yadda abin yake dalla dalla, ka ji shi gwari gwari. Al'amnu amnani, aminci kala biyu ne. Amnu ahlil qahri, akwai amincin ma'abota ƙahariya waɗanda alƙaharu ya makare su. Akwai aminci irin nasu. Sun je sun shiga wurin da ba a shiga, sun ci karo da alƙaharu ya matse musu wuya. Wannan amincin nasu daban ne. Irin wannan ne sai kaga mutum ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina karatun alkur'ani, ya koma lalata, shaye-shaye, zinace-zinace, fasikanci, caca, sata. Kuma wai duk a wurin shi wai shi na Allah ne a haka ne. To wannan aminci ne na ahalin ƙahari. Wa hadha al-amru, kaga wannan aminci lil khasirina, wato tababbu suke yin shi. Wa amru ahlil lutfi, sannan akwai wani aminci shi kuma ana ce masa amincin ma'abota luɗufi, su ne waɗanda suka ci karo da alladifu ya lulluɓe su da rama. Waɗancan alƙaharu ya makare su, waɗannan alladihu ya lulluɓe su. Wa hadha al-amru, kaga wannan aminci lil muhtadina, shiryayyu ne kawai suke da wannan aminci. Shine amincin da zaka ga mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya lamunce masa abubuwa da yawa, shiga aljanna da wasu abubuwa masu girma waɗanda tsakanin sa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kaga yana kwana sallah, da ya zauna sai kaga yana ta kuka, yi ta kuka, yi ta kuka shi kadai. Da ya ga almajiri ya kwashe abin da yake aljihu ya bashi, bai iya cin abinci in makwabcinsa yana jin yunwa. Gashi kuma an amince, an lamunce mishi. Shine irin amincin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. To sai tashi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamd, sami Allahu liman hamd, rabbana wa lakal hamd, subhanallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A sai da Aisha ta ce ya Rasulullah, alanta allazi qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wai ba kai ba ne annabin nan ne wanda Allah ta'ala ya lamunce masa bai taɓa yin zunubi ba, da kayi ma an yafe, kuma in kana so ka ƙari a gaba ma kai an yafe. Da Allah ka taɓa jin wanda za a gama wani laifin da kai jiya an yafe, in kana so ka ƙara yi gobe ma ka yi. Da Allah kai aka ce ba ka yaya.
Ai gani za ka yi ma laifi a nan ma ne sai an je Lagos. Allah ba. A to lamuni irin wannan. In ko da kuɗi da yawa ma sai a tafi Turai kawai. Eh, a lalace sosai a can. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga sallah har kafarsa tana kumbura. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ba kai ba ne wanda baka taɓa laifi ba, da kai ma da an yafe, kuma wanda za ka yi gaba ma Allah ya ce kai ya yafe. Ya ce ni ne Aisha. Ta ce ya kake wannan ibada har kafa tana kumbura? Ya ce a fala akuna abdan shakura. Haba Aisha, bana zama bawan Allah mai godiya ba. An ba ni fatuhun qarib, an ba ni fatuhun mubin, an ba ni fatuhun mutlaq. Haka kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ni in zama rahama ga talikai baki ɗayan su, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shikenan kawai sai in kwanta in ta bacci Aisha. Ai ya kamata mu gode wa Allah. To a nan aka gano ashe idan kana daga cikin waɗanda aka yi ma lamuni na samun rahama ko wata nima ko shiga aljanna, to alamar gode ma wannan nima kai ta sallah. Ashukuru huwa muqabalatun ni'mati bil da'ati duna al-ma'siyati. Saboda haka kar wanda ya yarda ya ce ai shi yana ɗariƙa ɗariƙa kuma an shiga, wato duk wanda ya mutu a ciki zai shiga aljanna, shikenan ya koma hanyar lalata da sauransu. Allah ya kiyaye. To wa hazal amru, kun ga wannan aminci, wato amnu ahlil lutfi lil mutadina, shiryayyu ababan shiryawa Allah yake ba su ne allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amnu ko lahumul amnu wa hum muhtaduna. Su wane ne waɗannan? Su ne waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ba su sha giya ba, ba su yi zina ba, ba su yi caca ba, ba su yi sata ba, ba su ci zarafin wani musulmi ba, ba su cuci wani da harshensu ba, ba su cuci wani mahaluki da hannunsu ba. Ulaika lahumul amnu. To waɗannan su ne da wannan aminci wato na ludubi, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Hazal amnu, kaga wannan aminci amnu ahlul ludubi shine amincin ma'abota ludubi. Afala ya mun makaran lahi, ba kowa ke amincewa makarin Allah ba, illa alqaumul khasiruna, sai mutanen da suka zamanto tababbu. Hazal amnu, wannan aminci shi kuma amnu ahlul qahari. A lura da kyau, wancan ayar ta ma'abota ludufi ne, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahum al-amnu wa hum muhtaduna. Wannan shine amnu ahlul ludufi. Afa aminu makaran fala ya'manu makaran lahi illa al-qawmul khasiruna. Wannan shine amnu ahlul qahari. Al-anbiya, Shehu radiyallahu ta'ala anhu warda annabi ne ya ce kun ga annabawan Allah ala nabiyina alaihi salatu wassalam ya arifuna annahum aminuna, su sun san cewa su amintattu ne min azabin lahi, daga shiga azabar Allah. Li'annahum, domin cewa annabawa yajiduna al-bushra, suna samun bishara daga Allah. Wa awliya'ullahi, sannan su ma waliyan Allah yajiduna al-bushra, su ma suna samun bishara bi salamatihim, da kubutarsu daga azabar Allah. Ya'lamuna, waliyai sun san annahum bushiru bis salamati, cewa su an musu bishara da aminci, wato aminci daga azaba fi dunya wal akhirati, duniya da lahira. Wa hadha laysa khusranan, saboda haka wannan aminci ba tabewa ba ne, ba asara ba ne. Dan Allah ne ya faɗi, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi al hasanatu wa las sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Wa ma yulqiha illa allazina sabaru wa ma yulqiha illa zu hazzin azim. A wata ayar kuma, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka wannan aminci ne daga Allah, ba aminci ba ne na son zuciya. Bal bari dai lutfun min Allah, wato lutufi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah yana gaya musu, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wal anbiya, kaga annaba, lahum an yukhbiru bi zalika. Allah ya ba annabawa dama, in sun ga dama suna iya gaya wa mutum su ce maka mu annabawa ne daga Allah, Allah ne ya aiko mu. Saboda haka duk wanda ya bi mu zai shiga aljanna, Allah zai gafarta masa, Allah zai bashi kaza, zai bashi kaza, zai bashi kaza. Wannan annaba suna da izini mutlaki su faɗi wannan a ko'ina. Annabawa suna da izini an yukhbiru bi zalika, wal awliya la yukhbiruna bi zalika. Amma waliyai su ba su da izinin su faɗa, in ma suna da izini, izinin muƙayyadi ne, ba mutlaƙin izini ba. Akan yi musu izini, ku gaya ma wane da wane da wane, alima zalika fulanun wa fulanun kaza fulanun masima kalbiya. Ku gaya ma wani, kar ku gaya ma wani, ku gaya ma wani, kar ku gaya ma wani, ku gaya ma wani, kar ku gaya ma wani. Amma annabawa ku gaya wa kowa da kowa, wanda bai yarda ba wuta za shi. Su kuma wani yasa ce kar ku gaya wa kowa, da kar ku halakar da mutane. Mutane sun san annabta ta kare, kawai ka zo ka ce wa mutane wayan an bi ka za ka shiga aljanna. Kai ne ka gaya musu wani, kuma ka gaya musu kama bakin su. Sannan kar ka gaya ma wani, gaya ma wani, kar ka gaya ma wani, gaya ma wani. To wani lokaci kuma sai izini ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce a faɗa a lokaci kaza, lokaci kaza kuma an shiru. Sai ka je na cewa wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wajawbi fayadin fil ma'arif lam turam faqad qasara al aqdabu an darki shawiya. Sai ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi la nabiyya halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali hubliya wa qad alima al aqwam anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli shadihan mutabajjahan wa ma masani sukrun yughayyibu aqliya wa inna khududi lil anami sa'adatun falam yashka yawman marra'ani wa khadiya wa ma qultu hadha duna izni. Kajin da magana take, wa ma qultu hadha duna izni wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriha wa za kulluhu min hubbi sayyid mursalin alayhi salatu llahi wal tu'li sha'nya kana wartuhu hatta tahayyartu innama jalalu rasulillahi hayyara fikriya ifadatuhu minhu ilayhi mahabbatan wa subhana rabbin dakkaruhi tajalliya falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkara kharra Musa sayyida. Saboda haka wannan aminci Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabawa izini, mullakin izini su faɗa. Shi yasa zaka ji annabi yana cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, wa Talha fil janna, haka haka haka, wani wani har mutum 10. Daga baya ma haka kawai ana zaune, akwai ran da yana zaune sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata tabarma da annabi ke da ita, yana da tabarmi kala biyu. Akwai tabarmar da idan ya zauna a kai sahabbansa suna iya nannaɗewa, haka iyalinsa suna iya nannaɗewa, amma akwai tabarmar da shi zai iya shimfiɗa ta, shi zai iya nannaɗe, ba wanda zai iya nannaɗe ta. Kaba ne, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan.
Shi kaɗai ya san yadda zai ya warware ta, yadda zai ya ninke ta. To in kana so ka ji labarin gaibi, to ya zauna akan wannan tabarma. Yanzu zaka ji ana baka labarin lahira, ana ɗauko maka shi, ana cewa ka gani, ka gani, kai ma kalli wannan, kai ma ga wannan. Yana zaune akan tabarmar, ya kura wa ƙofa ido a masallaci, sahabbai suna zaune, sai ce yanzu wani zai shigo daga wannan ƙofar, ɗan aljanna. Sahabbai suka kura ido, sai ga Abdullahi ibn Salam ya shigo. Washe gari annabi ya ƙara zama a kanta, sai kalli kuma ya ce ɗan aljanna yanzu zai shigo ta wannan ƙofar, sai ga Abdullahi bin Salam ya shigo. Washe gari annabi ya sake faɗi, sai na Umar yana wurin, da annabi ya faɗa sai na Umar ya tashi, sai sahabbai suka bi shi, sai suka tara Abdullahi bin Salam, suka ce masa kai ko wani aiki kake yi annabi ya ce kai dan aljanna? Ya ce wallahi ni ban da wani aiki mai yawa, banda kawai ni bana kwana da kowa a zuciya, bana tashi da kowa. Kawai. Ni bana kwana da kowa a zuciyata, kuma ni bana tashi da kowa a zuciyata, amma ba wai sallah ba ne na kowa ko wani azumi ko sadaka, a'a, ni bana kwana da kowa a zuciya sai Allah, bana tashi da kowa a zuciya sai manzo Allah. Sai na Umar ya ce to da wannan ne. Saboda haka a wal awliya la yakhruju bi zalika. Awalam yahdi
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. Wato ‘yan uwa, amincewa makarin Allah bala'i. Wallahi shi ɗan abin da ya sa ya zama tsinanne, amincewa makarin Allah. Amma limami ne da har ma akwai hadisin da annabi ke cewa a duniya babu wani wuri a ƙasa da zaka taka inda shaidan bai taɓa yin sujada. Da Allah ya wannan. Duk inda ka sani a ƙasa, in dai zaka taka wurin, to shaidan ya taɓa yin sujada wurin. To amma sai ya ga kanshi. Me yake sa mutum ya ga kanshi? Amincewa makarin Allah. To in dai wannan ayar da muka karanta, afa aminu makarallah fala ya'mal makarallahi illa al-qawmul khasiruna, wato Allah tabaraka ta'ala yana magana ne akan amincin managartan bayi, annabawa da waliyai, cewa kar su amincewa makarin Allah su ba, domin amincewa makarin Allah jahilci ne, yana janyo tabewa da asara. To ya kake zaton wanda shi ba sallah yake ba, ba karatu, ba zikiri, ba sallah, ba salati, amma kuma haka wai kuma wai za su shiga aljanna? Ko shi da wa za su shiga? Oho, ba sallah ba salati ba, ba karatu ba zikiri, sai dai ya ɗauki kayan wancan, ya sace kayan wancan, ya aikata dukkan aikin tsiya, amma kuma yana cewa wai za su shiga aljanna da sabon Allah. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi wal absari sabbit qalbi ala dinika. Annabi fa, ya Ubangiji, ya wanda zukatan bayi ke tsakanin yatsunsa guda biyu, Allah ina roƙo ka juya zuciyata, ka tabbatar da zuciyata, ka tabbatar da idanuwana akan addininka, kar ka juya su. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana ambatan manyan bayin Allah waɗanda suka kafa akan ilimi, yana gaya mana irin addu'o'in bayin Allah na gari. Addu'arsu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan fa ita ce addu'arsu. Ya Ubangiji, kar ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka riga ka shirya da mu. Allah kai mana baiwa kyauta daga wurinka kai tsaye, Kyautar rahama, domin kai ne mai yawan baiwa. Sannan akwai waɗansu kalmomi Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya Annabi Musa, kalmomi ne guda biyar, yake ce mai: ya Musa sik bi rizqi, Musa ka amince da arzikina, ka amince da arzikina al-madmunu laka, wanda na lamunce maka, ma dama khaza'ini mawdu'atan, matukar taskata a cike take maƙil ba ta raguwa. Musa, in dai ka san taskata ba ta raguwa, to ka amince kai ne arziki. Wa khaza'ini mamlu'atan abadan, kuma taskata cikakkiya ce har abada ba ta raguwa. Na biyu ya ce masa: ya Musa la takhaf sahiba sultani, kar ka ji tsoron duk wani mai mulki, ma dama sultani, matukar mulki na, wa sultani mawjudan abadan, mulki na kuwa yana nan har abada. Ya Musa la tazkur aiba gairika ma dama fika aiba. Musa, kar ka dinga faɗin aibun mutane matakar kai kana da aibi. Ka zo ka ce ai wani makareci ne, alhali kai kuma magulmaci ne. Ka ce ai wani mazinaci ne, alhali kai kuma mashayi ne. Ce ai wani ɗan caca ne, alhali kai kuma ɓarawo ne. Saboda haka in Allah ya gaya wa annabin Allah wanda yake masumi baya zunubi wannan, to ashe mu ne ya dace mu daina faɗin aibun mutane. Musa, kar ka faɗi aibun wani mahaluki matuƙar kai kana da aibi. Wal aibu wal abdu la yakhlu min aibin abadan, shi kuwa bawa baya wofinta daga wannan aibi har abada. Ya Musa la ta'aman min makarillah. Musa, kar ka ga kana magana da ni ba, kar ka ga kana magana da ni Musa, ka ce za ka amince wa makarin Allah ba. Malam tara nafsaka fil janna. Musa, in dai baka ga kanka a aljanna ba, kar ka amince wa makarina. Kai ko ka shiga aljanna ma Musa, kar ka amince. Babanka Adam yana aljanna na fito da shi. To fa babanka Adam yana aljannan amma na fito da shi. Na biyar, ya Musa la tatruk muharabati shaytan. Musa, kar ka daina yaƙar shaytan ma da mu yuharibuka, matakar shaytan yana yaƙar ka. Wa shaytanu la yatruku muharabatika abadan, shaytan ba zai bar yaƙar ka ba har abada. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi a cikin hadisin kursi yake cewa abdi la ta'man makri wa in ammantuka fa ilmi la yuhidu bihi muhidu. Bawa na, kar ka amince wa tanadi na ko da ni na amintar da kai, domin ilimi na ba wani mahaluki da ya sai kewaye shi. To kaga alamar ka san Allah, ka kiyaye Allah, ka so shi, ka bi umarnin shi kawai, sauran aikin kuma ka ban masa. Shi yasa mawaki ke cewa wai fa aminu makarallahi billahi jahilu wa khaifu makarallahi billahi arifu, wala jahilun illa min Allah aminu, wala arifun illa min Allah khaifu. Ba wani jahili a cikin masu tsoron Allah. Duk wanda kaga yana tsoron Allah ba jahili ba ne, arifi ne. Duk wanda kaga ya amincewa makarin Allah, yana shan giya, yana zina, yana caca, baya sallah, ba arifi ba ne, mahajubi ne, baki kirin, jahili ne fitik. Labarin ma'arifa yake tsintowa daga bakin masana Allah, yake barazana a wurin samari da 'yan mata, amma in ya isa ya shiga cikin masana Allah ya magana. Kasa akwai bambanci mutum ya shiga cikin manyan arifai ya magana, ai shuru a kada kai a ce eh haka yake, da kuma ka zo ka zauna da yara ƙanana mashaya lalatattu waɗanda suka bar idan gidan iyayensu da daɗewa, da 'yan mata lalatattu, kai magana a ihu a ce Allah kiyaye ka, ai ka faɗa abin da suke so ne. Kar ka yi bajinta ko ka nuna gwaninta ko ka nuna fankama wai dan ka yi magana a cikin ƙananan yara sun gaskata ka. Shiga cikin manyan kai magana mu kai. To shine anan Allah tabaraka ta'ala yake cewa awalam yahdi Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, wai shin har yanzu hasken shari'a nan ya tabayyan bai bayyana bane lillazina yarsuna al-arda, ga waɗanda ake sa ran su za su gaji ƙasar duniya, wato mutanen Makka su ake sa rai za su gaje duniya baki ɗayanta. Walaƙar katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. To mutanen Makka tunda a cikin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ana sa rai cewa su ne bisukuna, saboda zaman Makka da suka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sa rai za su zamanto su ne sabon zubi min ba'di ahliha, bayan mutanen da aka zuba a cikin ƙasa sun wuce, ai min ba'di halaki ahliha, bayan halakar waɗanda aka ba ƙasar, wato Adawa da Samudawa da Sadomawa da mutanen Madina. An launa sha'u, da a ce mun ga dama, an annahu, ai da a ce mun ga dama, launa sha'u, da mun so, asabnahu, da mun kama su, laushi na da mun ga dama, azabnahu, da mun azabtar da su kullum baki ɗayansu, bizunubihim, saboda zunubansu, kama asabna man qablahu, kamar yadda muka azabtar da waɗanda suka shuɗe kafin su. Alam ya ta haka ku zalika, ya Rasulullahi tambaye su wai bisa san haka bane. Wala daba'u, kuma da mun so da sai mu jinki, nakhtimu, mu doka kwado, ala qulubihim, a bisa ƙofofin zukatansu, sai mu sa padlock sai mu kulle. Fahum la yasma'una, duk wa'azin da za a yi musu ba za su ji ba, sai su zamanto ba sa ji, ba sa sauraron al-mau'izata, wato duk wani wa'azi da za a yi musu sama'a ta dabbure, ji irin na tunani, sai zamanto ba su da irin wannan jin, sai dai su riƙa cewa sawa'un alaina aw hasta am lam takun min alwa'izin. Wa nadba'u aka yi na'am, tilkal qur'an qus.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. الله تبارك وتعالى yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce tilkal qura, waɗancanan ka garuruka, allati marra zikruha, waɗanda ambatansu ya shuɗe a baya, na qussu alayka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna labarta maka labarukan su ne, muna labarta maka min anba'iha, min akhbari ahliha, daga labaran mazauna cikin su. Walaqad ja'atuhum rusulun bil bayyinati, hakika manzanninsu sun zo musu da ayoyi bayyanannu, yayin al-mu'jizati zahirati, wato mu'jizozi waɗanda suke bayyanannu, sun gansu kuru-kuru, amma fa ma kanu yu'minu, ba su kasance sun yi imani ba inda maji'in, a yayin zuwan waɗannan manzanni. Annabi Hudu, annabi Nuhu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Hudu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Salihu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Lutu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Shu'aibu ya zo, ba su yi imani ba. Musa ya zo, ba su yi imani ba. Isa ya zo, ba su yi imani ba. Gashi kai ma yanzu ka zo. Saboda haka fama kanu yu'minu, ba su kasance sun imani ba inda maji'in, a lokacin zuwan annabawa din, bima kazzabu bi sababi kufrihim, wato da ƙaryatawarsu saboda sababin kafircin su, min qablu, qabla maji'ihim, kafin zuwan manzannin dama can maguzawa ne.
Kafirai ne. Ko da manzannin suka zo balista marru, sai suka zarce suka ci gaba alal kubri a bisa maguzanci da kafirci. Kazalika dabbu, to yadda ka ji irin wannan jinki, yadda Allahu ala qulubil kafirina, Allah yake sa kwado ƙato ya kulle ƙofofin zukatan kafirai. Wa ma wajanna li aksarihim min ahad.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Wa ma wajanna li aksarihim min ahad wa in wajadna aksarahum lafasiqin. Allah tabaraka ta'ala ya ce ba mu samu mafi yawancin su ba, wato li aksarihim mafi yawancin su min ahadin daga masu cika alƙawari ba. Mutanen nan da muke aiko musu da annabawa, mafi yawancin su mun same su ba sa cika alƙawari. Shine wa ma wajanna li aksarihim min ahadin wafa'an bi ahdihim, ba sa cika alƙawuransu. Yawma akhazil misaki, wato a ranar da aka riƙe alƙawari a kansu, alamun zarri kenan. Wa in wajanna aksarahum la fasiqina, sai dai waɗanda muka tadda su, wato mafi yawancinsu la fasiqina, wallahi masu warware alƙawari ne, aksarahum mafi yawancinsu fasiquna fasikai ne, naqiduna lil ahdi, masu warwarewa ne ga alƙawari. Kana rasulu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi rakabin wata rana yana cikin ayarin sahabbai ana tafiya min ashabi daga sahabbansa.
صلى الله عليه وسلم.
Faqala, kawai sai aka ji annabi yana cewa bayu bayu bayu, ku yi mun cappa, ku yi mun cappa, ku yi mun cappa. Qalu, sai sahabbai suka ce alama nubayi aka ya rasulullah, akan me kake so mu maka cappa ne ya ma'aikin Allah, faɗi mu yi. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tubayi'una ni, ku yi mini cappa ala salawatul khamsi, a bisa cewa za ku dinga kulawa da salloli biyar. Ka ji dalilin da yasa in za a shiga dariƙa shi ne sai a ce to sharadin dariƙa kula da sallah akan lokaci cikin jam'i. Ba a bin limamin da bai cika ruku'u, ba a bin limamin da bai bin sunna. Sharadin dariƙa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi min cappa a bisa cewa za ku kula da salloli biyar, wasu yani Ramadana, za ku kula da azumin watan Ramadana, wasu zakati, masu dukiya a cikin ku za su riƙa fitar da zakka, wal hajji, waɗanda suka samu hali da dama a cikin ku za su riƙa zuwa aikin hajji. Wa akfa kalimatan. Da annabi ya zo nan sai ya faɗi wata magana, sai bai faɗe ta ba kamar yadda ya faɗi wannan, sai ya faɗa a ciki ciki a ɓoye. Wai dan ka gane cewa ba kowace magana ba ce ta shafi jama'a. Akwai magana da ta shafi kowa da kowa, akwai magana da ba ta shafi kowa ba. Maganar sallah ta shafi dukkan musulmi, maganar azumi ya shafi dukkan musulmi, maganar hajji, zakka ya shafi dukkan musulmi, amma kalmar da annabi ya ɓoye a zuciya ba ta shafe su ba, ta shafi wane da wane da wane. Alima zalika fulanun wa fulan, kaza fulanun masima kal iyal. To, wa akhfa kalimatan, sai annabi alaihi salatu wasallam sai koyi wata magana a cikin, sai faɗi ta ƙala a cikin wato abin da ya faɗa cewa yi wa Allah tas'alun nasa shay'a, wa Allah tas'alun nasa shay'a. Ku yi mun alƙawari za ku kula da sallah. Suka ce mun yi ya Rasulullah. Ku yi mun alƙawari za ku kula da azumi. Mun yi ya Rasulullah. Ku yi mun alƙawari za ku kula da hajji da zakka. Mun yi. Sai waigo ɓangaren su Abubakar manyan, sai ce wa Allah tas'alun nasa shay'a. Ku yi mun alƙawari duk talauci ba za ku roƙi mutane komai ba. Ka ji manya.
Yes.
In kana so ka gane ƙarfin imanin ka to ka ganka. Idan ka zama na Allah, kar ka je ƙofar wani Allah. In Allah ya ganka a ƙofar wani ba shi ba, ka shiga uku wallahi. Akwai mutanen da su yan gari ne, ba wasu ko ina za su je, kuma sun je sai su samu.
Amma kai na Allah ka tafi maula, za ka ji jiki. Wallahi malam, idan gidan gwamnati ka je ka ji labari ana bada miliyan 2 ko, wallahi sai ka je sai ka yi awa 3, awa 5, awa 7, sai a baka 20,000 in kai sa'a. Kuma a ɗauke ka da kyamara. Allah ma a nuna ka har fitan ka. Ba wani bane, Allah ne ɗauke ka. Zai gaya wa jama'a kun gan shi ko kun gan shi ya bar wuri na ga nan, kun ga ya je gidan gwamna, ya je gidan yallaɓai, ya je gidan alhaji, ya je gidan hakimi wani, ya je gidan sarki wani, ya je gidan minista wani. Saboda haka in kana da Allah alaka da Allah, ka bar su, in su suna da bukata su zo wurinka. Amma me zai sa kai ka je wurin su? Wai in kana takama da lahira, wance yana takama da duniya, wane ne ya kamata ya zo wurin wani? Dan duniya ya kamata ya zo wurin dan lahira. Shi kuma mai Allah da 'yan duniyan da 'yan lahiran su zo wurin shi. Ba haka ba kowa ya zauna gidan shi. A to dama wai ke wai da ai su suke shiga bala'i su tuna, kai wani bala'i za ka shiga ka tuna. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Allah tasalun nasa shay'a, kar ku roki mutane wani abu ko da ɗan kaɗan. Fa baya uba ala zalika, sai suka yi masa mubaya a bisa haka. Fa wallahi, rawi ya ce la tara ba abu ulaika, wallahi sai ka ga ɗaya daga cikin wanda suka yi wa annabi wannan alƙawari cewa ba za su roki mutane komai ba, yasqudu sauda ahdihim wa huwa ala ba'irihi fala yatlu ahadan yunawiluhu iyyahu wafa'an bil ahd. Za ka gansu ana tafiya, mutum yana kan raƙumi, bulalarsa za ta faɗo, amma tun da yawa annabi alƙawari ba zai roƙi kowa ba, sai ka ga ya durƙusar da raƙumi ya sako ya ɗauki bulalarsa sannan ya koma, amma ba zai ce wani ya miƙo mai. Ba wai magana wai roƙi mutum ya ce ya Allah gidana ba abinci, wallahi matata ta kusa haihuwa, wallahi kaza kaza, wallahi ka wani ma haka kawai zai ce wallahi ma tayin mota na ne ta tsufa, tayin mota, ka zo wurin wani. To kaji wannan bulala ce take faɗuwa, bulala ta faɗi, wanda za ce da Allah bawan Allah ne ko mun bulala nan, ba zai ce ba sai ya sako ya ɗauka, saboda ya yi wa annabi alƙawari sallallahu alaihi wa alihi sallam, wafa'an bil ahd, saboda cika alƙawari. Wannan hadisi ne Muslim ya fitar da shi daga Auf dan Malik al-Ashja'i, yace kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tis'atan aw samaniyatan aw sab'atan, faqala ala tubayi'una Rasulullah wa kunna hadisai ahdi bi bai'atin, fa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah. Summa qala ala tubayi'una Rasulullah, fa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah. Summa qala ala tubayi'una Rasulullah, qala fabasatna aydiyana wa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah, fa ala man nubayi'aka? Qala ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a was salawat al khams wa tudi'u wa asarra kalimatan khafiyatan wa la tas'alu an-nasa shay'a.
Yes.
Falaqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafar yasqulu sawda ahadin fama yas'alu ahadin yunawiluhu iyyahu. Sahih Muslim, kitabu zakati, babu karahatul mas'alati lin-nas, hadisi na 1729. Summa ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yace summa ba'asna, sannan bayan wucewar annabi Nuhu alaihi salam da annabi Hudu alaihi salam da annabi Salihu alaihi salam da annabi Lutu alaihi salam da annabi Shu'aibu alaihi salam Min ba'dihim, bayan wucewar waɗannan, ba'asna Musa, sai muka aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu guda tara, ba'da tilka rusul, bayan wucewar waɗannan manzanni, allati qasasna alayka, waɗanda muka kissanta maka labaransu, Nuhun wa Hudun wa Salihun wa Lutun wa Shu'aib ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Arsalallahu Musa, Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Musa alayhi salatu wassalam ila Fir'auna, zuwa ga mai martaba sarki Fir'auna. Kaji mugu number one. Allah mala. Fir'auna ba? Mugu number na ɗaya. To Allah tabaraka ta'ala ya turo Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa gwargwadon matsayin mutum gwargwadon jarabawa shi. Da Allah ya san cewa Musa za a aiko wurin Fir'auna, sai Allah ya ba shi damar su dinga magana shi da shi. Ka san Fir'auna in ba ta haka in dai Jibril za a dinga turowa akwai dan matsala fa. Allah sai Allah da kanshi ya dinga magana da Musa kanshi saboda Fir'auna dan shi ma gani ke shi ma wani Allah Allah ne. Inni ana rabbukum al'ala. Ma alimtu lakum min ilahin gairi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi zuwa ga Fir'auna bi ayatina tisi, da ayoyin mu guda tara. Arsalallahu Musa, Allah ya aiko Annabi Musa wa dawo tisa ayatin, ya bashi ayoyi wato mu'jizozi guda tara. Hiya sune al'asa wal yadu al bayda'u wal yadu al bayda'u was sinun al mujdibatu wad dufanu wal jaradu wal qummalu wad dafadi'u wad damu wad damsu. Allah ya bashi wata sanda, in ya sake ta sai ta zama macijiya, in ya daki dutse sai ya dinga fidda ruwa a matsayin mu'jiza. Allah ya bashi in ya sa hannu a juya ya fito da shi sai ga yana haske kamar security light, yana kashe mutane ido saboda haske. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya bashi shekarun yunwa su zame masa mu'jiza domin ya jefi makiya Allah da su. Wa dufanu, sannan Allah ya bashi dama wato ya nuna mu'jiza ta ambaliyar ruwa da ita ya halakar da Fir'auna. Wal jaradu da fari, wal ummaru da kwarkwata, wal dafadi'u da kwaɗi, wal damu da jini ɗanye mai kwarara, waɗansu da shafewa. Wa kullu dukkan waɗannan mu'jizozi masturatun ababen rubutawa ne fi hadhihi sura, a cikin wannan sura suratul a'raf, illa ɗansu sai dai karama mu'jiza ta shafewa ita kadai ce fi suratu Yunus, ta zo a cikin suratu Yunus, ita ce faɗin Allah tabaraka ta'ala, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyadillu an sabilika rabbana bimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba alim. To banda wannan, hazihi ayatu Musa at-tisbu, waɗannan su ne ayoyin da Annabi Musa ya zo da su guda tara. Al'asa, sanda, satuskarul ana, ita za mu ba ku labari yanzu yanzu ba da dadewa ba. Wal yadu, hannu kuwa, satuskarul ana, ita ma za mu ambace ta yanzu ba da dadewa ba. Wasinunal mujdibatu, amma shekaru wato shekarun yunwa, satati fi ru'is sani, labarin zai zo muku a rubu'i na biyu. Wal jaradu, sannan labarin fari, wal kummalu da kuma kwarkwata, wadda faji'u da kwaɗi, waddamu da ɗanyen jini, waɗansu da kuma shafewa, satati fi suratu Yunus. Waɗannan za su zo muku daki daki dalla dalla a cikin suratu Yunus. Hazihi ayatu Musa, waɗannan su ne mu'jizozin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da su. Musa ibn Imran sunansa kenan, Musa ɗan Imran. Arsalahu Allahu ila Fir'auna, Allah ya aiko shi zuwa ga mai martaba sarki Fir'auna. Wane ne Fir'auna? Al-Walid ibn Mus'ab bin Rayyan sunansa kenan, Walidu dan Mus'ab dan Rayyan. Malaka Misra, ya mallaki ƙasar Misra, yayi sarauta aksara min arba'a mi'ati sanatin, shekara 400 yana mulki. Gagin mu nan ana ta mamaki yayi sarki mai martaba Ado bayan shekara 50 akan gadon mulki. To Fir'auna shekara 400 yayi. Shekara 400. To amma abin da zai burge ka da Allah, ya shekara 400 yana mulki ko? To da mutuwar shi ko ya fi shekara 1000.
Wai wa'azi ake ma ka gano duk matsayin da Allah zai baka, ka daɗe akan matsayin. Wata rana ana nan gwargwadon shekarun da kai a matsayin, shekarun da za a ce adadin shekarun mutuwar ka ko fiye da haka. Sai me? So da ka kama Allah kawai. Ma inda hum yanfadu wa ma inda Allah baqi. To saboda haka sunan shi Fir'auna Annabi Musa Mus'abu, a Walidu dan Mus'abu dan Rayyan, ya yi sarautar Misra fiye da shekara 400. Wa Fir'aunu, in ka an ce Fir'auna, laqabun li kulli man malaka Misra, wato laqabin sarki ne. Duk wani sarki da zai zama ya samu sarautar Misra to sunansa Fir'auna, ko mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Akwai Fir'aunan Yusuf, akwai Fir'aunan Musa. Fir'aunan Yusuf mutumin kirki, har ƙasa ya ba Annabi Yusuf ya kawo iyayensa, dalilin zuwan Banu Isra'ila kenan ƙasar Misra. Fir'aunan zamanin sai bashi, amma wannan Fir'aunan na Musa mugu ke, a mugu ne. Kama anna Kisra, kamar yadda in ka an ce Kisra laqabun li kulli man malaka Farisa, wato laqabi ne sunan duk wanda ya zama sarkin Farisa. Wa kama anna Kaisara, kamar yadda in ka ce Kaisar laqabun liman malaka Ruma, laqabin sarkin ƙasar Rum ne. Wa Khaqana, in ka ce Khaqanu, shi kuma liman malaka Sina, laqabi ne na duk wanda ya zama sarkin ƙasar China. Wa Tubbau, in ka ce Tubbau liman malakal Yamana, duk wanda ya samu sarautar ƙasar Yaman to sunansa Tubbau. In ka ce Najashi sarkin Habasha, sarkin Habasha. Hazi alqabun lil muluki, waɗannan sunaye ne na laƙabba na sarakuna. Kamar mu anan naka ce Shehun Barno, Shehun Barno, a Shehun Barno ba ɗaya bane ko? Duk wanda ya zama sarki a Borno sai a ce mai ne Shehun Borno. Ko kuma an ce Lami ɗan Adamawa, Lami ɗan Adamawa, kaga ai ba guda ɗaya bane. Ko kuma a ce Iso Nufe, Iso Nufe sarkin Bidda kenan, sarkin Nufawa. Ko kuma a ce Kabiyesi, ko kuma mene suke cewa su Iyamurai? Igwe. To kaga wannan duka lakabi ne na sarakuna. Shi yasa Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu da ya zama sarkin waliyan duniya duka, sai muna kattan da ya mai waƙa, sai ya ce antal Imamu imamuha wa dabibuha kirrituha luqmanuha sultanuha wala anta tubbuha wa qaisaruha anusharwanuha wa najashuha khaqanuha. Yace a fazat bi nafhatikal khalaiq waqtafa sudanuha fi zawrikum bidanuha. To haka yake suna ne na laƙabba na sarakuna. Fir'auna, kaga shi Fir'auna haza wannan Fir'aun Musa shine Fir'aunan Annabi Musa, sunansa Al-Walid Mus'ab, wato Walidu dan Mus'ab dan Rayyan. Wakila waɗansu kuma suka ce sunansa Mus'ab dan Rayyan, sunansa kenan. Ila Fir'auna, Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi zuwa ga sarki Fir'auna wa mala'ihi da shi da jama'arsa, fazalamu biha kafaru bi jami'il ayati, sai suka kafirce da dukkan ayoyin da Allah ya saukar musu. Fanzur, kai duba ka lura ka gani, kai baka na aqibatul mufsidina, yaya ƙarshen waɗanda suke ɓata ƙasa yake kasancewa bil kufri da kafirci, min ihlakihim, ta hanyar halakar da su. Fir'aunu malaka Misra, Fir'auna ɗin nan ya zama sarkin Misra, ya yi mulki a cikin ƙasar arba'un ya ci sanatin, tsawon shekaru 400. Wa kana ya'kul kulli yawmin jamalan, kullum sai ya ci raƙumi guda, raƙumi sukutum, Allah ma zai cinye, kuma sai ya kwana 40 bai shiga toilet ba, kwana 40 kullum zai ci raƙumi, kuma kwana 40 yake bai shiga bayan gida ba. Kuma ya taɓa yin shekara 40 ko ciwon kai bai yi ba, balle zazzaɓi. Shi yasa ya ce kai, anya kuna gani ba ni bane shi kuwa, ka ji shaki ba. To Fir'auna Wato kullum sai ya ci raƙumi. Wayan ka 40 yawman la yati baitul khala'i, kuma zai kwana 40 bai shiga ɗakin ba haya ba. Wa mabtuliya bi alami ra'sin qaddu, ba a taɓa jarabarsa ba da koda ciwon kai so ɗaya tsawon shekaru. Fa a hara gairahu min al'amradi, ballantana wani ciwo banda ciwon kai daga cikin cututtuka. Faɗaga, don haka sai ya ɗagawa ya shishigi wadda an rububiyata, ya yi da'awar ubangizantaka. A tahu Rasulullahi Musa, sai manzan Allah Musa ya zo masa. Yan uwa, lokaci ya yi, za mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Akwai mai amsa.
Za mu tashi daga inda muka tsaya. Bismillah.
Akwai mai amsa.
Ɗariƙar Tijaniya tana da sharuɗa, sai an cika waɗannan sharuɗa ake ba da su, ba ake ba da ita. Ba a tilasta mutum ya shiga ɗariƙa dole, amma in ya zo ya ce yana so, to sai an gaya masa waɗannan sharuɗa. Idan ya yarda da su, to shikenan sai a bashi. Duk wanda kaga ya shiga ɗariƙa, to wato ya yarda cewa shi bawa ne mai zunubi, kuma yana da ubangiji. Ubangijin nan yana kashewa yana rayawa, kuma ya tabbatar yadda aka raya shi zai mutu, zai shiga kabari, ya yadda kabari gaskiya ne, sannan ya yadda za a yi tashin alkiyama. Sannan kuma ya ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ranar alkiyama za a tambayi idanuwanka abin da suka gani, hanci abin da ya shaka, baki abin da ya faɗa, haƙori abin da ya tauna, kunne abin da ya ji, zuciya abin da ta kunsa, hannu abin da ya taɓa, ƙafa inda ta taka, farji inda ya shiga. Sai ya ce kai ta inda za a yi mutum wannan gaskiya zan fada, zan fada. To amma an ce ɗariƙan nan fa hanyar tuba ne, bari in je in tuba tun kafin in mutu. Shi ne kawai. Duk mutumin da ya shiga ɗariƙa ya yarda shi mai laifi ne, bari ya tuba kafin ya mutu. Saboda haka ba wanda zai ce maka wai shi ya shiga ɗariƙa, wai wanda bai shiga ɗariƙa ba ba zai shiga aljanna ba, ba wanda ya faɗa. Ya gaya maka dai ni dai ina so in haɗu da Allah lafiya, na yi zunubi ina so in tuba kafin mu haɗu. Kai in ka ga dama ka tuba, in ka ga dama kar ka tuba, amma ni ban ce ba za ka shiga aljanna ba, ni dai ka bani in tuba. Saboda haka in mutum ya zo karɓa sai ya gaya masa sharaɗin ɗariƙa in an shiga ba a fita, saboda wa auhu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Sharaɗi na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, saboda ma ja'ala Allahu da rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan ba a tashi a je ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sahabbai sai tijanawa da niyyar neman madadi, saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala. Alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Sannan idan an shiga ɗariƙar Tijaniya, sharaɗin ta ne kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, ba a wasa da sallah. Sannan in an shiga ɗariƙa dole za a girmama iyaye a yi musu biyayya. Idan mutum bai bin iyayensa ya zo karɓar ɗariƙa aka samu labari, kar a bashi, a ce ya je ya tuba wurinsu su yafe, sannan ya dawo ya karɓa. Idan kuma iyayensa sun mutu, to a bashi ɗariƙa sai a gaya masa ya je ya karanta musu la ilaha illallah 70,000 ya aika musu lahira. Sannan idan mutum shiga ɗariƙar Tijaniya dole ya so annabi ya koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya ba zai sha taba ba, balle wiwi, balle sholi, balle giya, balle cocaine. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya ba zai cuci mutane ba zance ko aiki. Ba a zagin yan izala a ɗariƙa, ba a zagin yan shi'a, ba a zagin kiristoci, a zikiri ake yi da salatin annabi kawai. Ba hujja ba ne ka ce ai ya zage ni ne shi yasa na rama. A ai shi nashi wurdin kenan zagi, kai kuma naka zikirin la ilaha illallah. Ya wace ka ban naka, shi ne ban nashi ya kama naka ba, nashi yake yi kuma ka zalla ko ka shigo nashi. Saboda ka laifin naka ne ba nashi ba. Shi ya tsaya inda aka aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Saboda haka yan uwa, ɗariƙar Tijaniya in mutum ya shiga kar ya cuci kowa, kar ka dinga ɓata mutane da bakinka, kar ka taɓa dukiyarsu, ko abu ka tsinta kai cigiya, kar ka ce Allah ya bani, Allah ya baka, a kai cigiya dai ka tambaya. Saboda ka sun yarda mai karɓar ɗariƙa ya yarda. Mai sunanka? Malam Aliyu Harazimi.
Ko sisi. Shugabanninmu kenan. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Na baka ɗariƙar Tijaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah, lazimi, safa da yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ka karɓa da sharaɗin kula da sallah, girmama iyaye, barin lalata, san annabi da koyi da shi, barin cutar halitta, zance ko aiki. Kayan da sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi, daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, daga Sayyidi Ali Tamasini, daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Rabbul Izzati Allah tabaraka wa ta'ala a yayin da ya ce da shi fa auha ila abdihi ma auha. Ka samu rabo a cikin ma auha. Ka karɓa? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.